Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Abin da ka shuka, kashi na 14. Daga yau kin yi ban kwana da gidan nan har abada. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta da suka yi mata nauyi jingim. Saurin mai da su ta rufe sakamakon wani matsanancin duhu da ta gani. Addu'a ta fara ƙoƙarin karantowa, amma ji ta tamkar an sa zare an ɗinke mata baki. Ko da harshenta ta kasa ɗagawa. Duk ƙoƙarin da take yi a kan bakinta ya buɗe, amma gam ya kulle ya ƙi ko da motsawa. Wata ya mutsawa cikin ta yayi tamkar abin da ke cikinta zai fito. Da sauri ta sanya hannayenta biyu ta tarbo cikin, hawaye na fita a fuskarta. A cikin zuciyarta ta fara karanto duk wani abu da ya zo bakinta. Kara buɗe ƙofar da ta ji ya sa ta saurin kallon wurin, take haske ya gauraye ɗakin. Wadda ta gani bakin ƙofar ce ta sanya ta saurin miƙewa da ƙirte wurinta. Kamo hannunta ta cikin hanzari tare da faɗa: "Mu bar wurin nan Subi, wa ya kawo mu, matafikar su illata mu." Kyakkyawan marin da aka ɗauke ta da shi ne ya yi sanadin haɗiye sauran maganarta. Sai da ta yi taga-taga ta faɗi rubda ciki. Wata ƙara ta saki tare da ambaton sunan Allah, wata irin harbawa abin da ke cikin ta da ƙarfi, lokaci ɗaya kuma ya daina motsi. A tunaninki duk abubuwan da nake miki ce miki aka ina ƙaunarki? Sofiya, tun kafin in shigo gidanki na ji bana ƙaunarki. Babu yadda zan yi, shi yasa ki ga har mun ɗauki wannan lokacin ba tare da na yi miki komai ba. Amma yanzu ke gawa ce, domin duk wani mai wata alaƙa da ke tunaninki ya shafe da ƙwaƙwalwarsu. Za ki mutu, ba za ki taɓa barin gidan nan ba. Za mu ɗauki abin da ke cikinki, sannan mu zuƙe jininki. Cike da matuƙar mamaki game da kaɗuwa Sofiya ke kallon Subi. "Subi, me na yi miki har haka kike ƙoƙarin raba ni da rayuwata? Ashe duk soyayya da kike nuna mini ta ƙarya ce? Daidai da rana ɗaya ban taɓa jin ina son ki ba. Don haka kin ga tafiyata. Kin ci lokacin da muka ɗibar miki. Oh, na manta, sahabi da kike takamar mijinki ne, to a yanzu ya manta ki. Ko sunanki ba zai iya tunawa ba. Matsayin gawa kike." Tana ƙarasa maganar ta ja ƙofar ɗakin da ƙarfi. Cikinta ko ina ciwo yake mata, ta kasa ɗaga ƙafarta bare ta matsa daga wurin. Cikin dare azabar naƙuda ta addabe ta, babu mataimaki sai Allah. Kuka take na fidda rai da wannan rayuwar domin ta saddakar yau kwananta ya ƙare. Cikin ikon Allah ta haifo yarinyar ta mace, tun da ta ci kukan ɗiyar ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Sai dai farkawa ta yi ta ganta cikin gursukumin jeji. Cikinta ta duba ta ga wayan, da sauri ta fara duba-dube inda za ta ga jaririyarta. Yaro ɗan kimanin shekaru 5 ta gani riƙe da jaririyarta. Tsoro ne ya ɗarsa zuciyarta ganin ba ta hango fuskar yaron sakamakon gashin kanshi da ya rufe ta. Ga kuma jinjirarta da ke sanye cikin kayan sanyi. "Bawan Allah, ina mai haɗa ka da girman Allah, kada ka cutar min da ɗiya." Bai ɗago ya kalle ta ba, face miƙa mata jaririyarta da ya yi ba tare da ya tanka ba. Iskar hadari ce ta fara kaɗawa da alamun ruwa ya kusa saukowa. Miƙo mata shawul irin na ɗaukan jarirai yayi, cike da mamaki ta goya ɗiyarta. Ita dai ta san wannan ba mutum ba ne, amma ta yi imani da Allah ba zai cutar da ita ba. Hannunta ya kama suka ci gaba da tafiya cikin gursukumin jeji. Alamun tafiyar su Subi ta ji bayan su tare da hango su. San lokacin da ta saki hannun wannan yaro ba, ta ƙara nausawa cikin jejin. Ruwa ne tamkar da bakin ƙwarya ya sako tare da iska mai matuƙar ƙarfi. Gudu take ba tare da sanin inda take dosa ba. Ƙi ta ji ƙarar mota gab da ita, kafin ta kauce mata tuni ta yi nasarar yin ciki da ita. Tsaki ya ja game da fusgar motar, gudu yake baya ko ganin gaban shi sakamakon ruwan da ake sheƙawa kamar da bakin ƙwarya. Ba zato ba tsammani ya ji ya kai ma wani abu karo. A matuƙar tsorace nasarar taka burki. Bai san lokacin da ya buɗe mota ya fito a tsorace ba duk da ruwan da ake tsalawa. Neman duniya ya cikin ruwan nan, amma bai ga ko da wani ice ba da zai yi tunanin ko shi ya buga. Ilahirin jikin shi a jiƙe yake sharaf, juyawa ya da nufin komawa mota. Karab ya ji an riƙe mishi ƙafa, a.
A tsorace kai duban shi inda aka riƙe mishi ƙafar. Gagarumar walƙiya da aka yi ce ta sa ta haddasa mishi hango wata mace tsugunna tana ɓoye wani abu, ta yi mishi rumfa da jikinta gudun kan ruwa ya taɓa shi. Cike da firgici yake ƙarewa matar kallo, yarinyar mace ce, ba za ta wuce shekaru 26 a duniya ba. Ɗago kanta ta yi da ke sunkuye, gashin kanta ya rufe mata fuska. Tana ɗago fuska ana ƙwallo wata uwar walƙiya, ido suka haɗa da matar, kan shi ya ji yayi wata mummunar sarawa. A take kwakwalwar shi ta so ta tuno mishi wasu abubuwa da suka faru a baya, amma ya ji wani abu ya tokare mishi zuciya. Cikin kirmar sanyi matar ta buɗe baki ta fara magana. Sahabi, na san ƙaddara ta gama rubutawa a kanmu, babu makawa hakan sai ya faru. Sahabi, na san zaka ce wace ce ni, amma kash, ni kuma gashi na kusa shakar numfashina na ƙarshe. Sai da maganar ta yi tare da miƙewa tsaye, da ƙyar ta iya fiddo jaririyar da ta kudindine cikin wani zani. Shi dai Sahabi kallon ta yake da matuƙar mamaki. Sahabi, ban yi tunanin ƙaddara za ta ƙara haɗa mu ba. Ina godiya ga Allah da zan bar Salma a hannun wanda shine ƙaddararta, shine gatanta. Sahabi, ka amshi jaririyar nan, kai gaggawar barin wurin nan. Ta ƙarasa maganar tare da miƙa mishi jaririyar. Cike da mamaki Sahabi ya ga ya miƙa hannun shi tare da amsar jaririyar da duk ruwan da ake sheƙawa, idan ta buɗe yake, ta yi ma mahaifiyar ta ƙuri ko ƙiftawa ba ta yi. Samun kanshi da ƙura ma jaririyar ido. Maganar matar ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ko da ta girma ta tambayi ina mahaifiyarta, ka ce mata na mutu, domin ina gab da shakar numfashina na ƙarshe. Kaddara ta mallaka maka Salma, ka riƙe ta, ba za su bar ni ba, na san sai sun kashe ni. Ka ɗauke ta ku yi gaggawar barin jejin nan. Wani jiri gami da juyawar kai ne Sahabi ya ji sun ziyarce shi sa'in da aka ƙara wata walƙiyar ta haska mishi fuskar matar nan. Kwakwalwar shi na son tuno mishi da wani abu da ya faru a baya, amma wani abu ya tokare mishi ƙirjin shi. Kallon shi ya maido ga jaririyar, ɗago kanshi da zai yi ya nemi matar sama ko ƙasa ya rasa. Bayan motar sai ya duba amma babu ita. Kuka jinjira ta fashe da shi, kai ka ce wani yaro ne ɗan shekara 1 ke kuka. Ɗan fasahabi ya ƙara rikicewa ya rasa inda zai sa kanshi. Gidan gaba ya buɗe wajen kujerar mai zaman banza ya ajiye jaririyar. Rufe motar ya yi tare da sadda kanshi bisa sitiyarin motar, wasu hawaye da ya rasa na gane menene ya ji sun shiga wanke mishi fuska. Sahabi na barin wurin, su Subi na ƙarasuwa. Sanye suke cikin jajayen kaya, fuskokinsu ɗaure da baƙin ƙyalle. Aƙalla za su kai kimanin su tara, maza huɗu mata biyar. Kin zata za ki iya tsere mana? Tabbas kin yi kuskuren gudu daga tsaron da muka miki. A gaban idanunki za mu kashe waccan jinjirar take, sannan ke ma mu kashe ki. Jin sun ambaci jinjira ya sa Safiya saurin juyawa inda suka nuna mata. Tabbas jariri ne, to ina aka same shi bayan ita ta ba Sahabi ɗiyarta? Bata ankare ba ta ji an daɗe mata hanci da wani ƙyalle. Kokawa suka fara yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, haka Subi ta datse duk wata ƙofa da take shakar numfashi. Sai da ta daina motsi jikinta ya saki, sannan suka wurgar da gawarta. Subi ce ta ɗauki jinjirar suna masu ƙyalƙyata dariya. Wannan kamata ya ba abin tsafi jininta, cewar wani da ya fi su tsayi. A'a, wannan ɗiyar ni da hannuna zan kashe ta. Yarinyar da ta sa taurin kai sai da ta zo duniya, ba zan bar wurin nan ba sai na tabbatar ta mutu. Haka Subi ta sa ƙafa ta take wuyan jaririyar har sai da ta daina motsi. Nan suka bar gawar Safiya da kuma jaririyar. Suna barin wurin gawar jaririyar ta ɓace ɓat. Dogon numfashi Subi ta ja tare da face majina da hawayen da suka wanke mata fuska. Kasa ci gaba da ba da labarin ta yi sakamakon kukan da take. Kowa ka kalla a wurin hawaye yake zuba a fuskar shi in banda ɗan Alhaji da kuma ya Charas, sai gani aka yi zumbur sun miƙe tare da shaƙe Subi. Duk yadda aka so a ɓamɓare Subi abin ya ci tura. Domin ba ƙaramar matsa suka yi mata ba, cewa suka yi a bar su su kashe ta kamar yadda ta kashe. Da ƙyar da jibin goshi aka yi nasarar ƙwatar Subi, ta yi firi-firi ido ya fito waje. Duk kitimillin nan da ake, Sahabi bai motsa daga inda yake ba, dan shi ji yake In aka ba shi bindiga zai iya tarwatsa kwanyar Subi. Ci gaba ta yi da magana tana mai kallon su. Shigowar jaririyar da Sahabi ya tsinto tana ɗaya daga cikin sanadin faruwar tonon asirina. Lokacin da ƙungiya ta sanar da ni Sofiya da ɗiyarta suna raye, na shiga tashin hankali mara misaltuwa, inda na ji 'yar dama-dama da shugaba ta sanar da ni an rufe bakin Sofiya, ɗiyarta ce dai ba san inda take ba. Salma ita ta tarwatsa mini duk wani shiri na. Sai gashi Sahabi ya fara bijire ma umarnina har ta kai ga na fara tsoron shi. Matsanancin kuka ta fashe da shi tamkar wata zautatta. Me yasa, me yasa na ganta raye? Bayan ni da kaina ni na take wuyanta har ta mutu. Ashe ita ce nake rena a gidana har ta girma. Me yasa biki mutu ba? Ashe kina raye? Tabbas tana raye, bata mutu ba. Ke ce zaki mutu, mutuwar wulaƙanci. Juyawa suka yi da sauri don ganin mai wannan muryar. A kiɗima Salma ta furta. Busari. Michael da Banisa suna bankaɗe juna suka miƙe suma. Malam Abu da Inna a matuƙar kiɗima suma suka miƙe tare da nuna Busari da a tare suka furta. Haidar. Lu Inna Hasu ta zube. Kallo ya koma kan Busari da ke tsaye na ƙare ma iyayensa kallo, wato su Banisa. Inna Hasu da ke sume aka shafa ma ruwa ta dawo cikin nutsuwarta. Tunda ta farka take kuka, musamman in ta kalli tilan ɗansu da babu alamun musulunci a tattare da shi. Kallon Michael ya yi, duk da dauriya da cijewa irin ta maza, sai da hawaye suka yi nasarar sulalowa daga fuskar shi. Ka cutar da mu Michael, ka ci amanar yardar da muka yi muku. Yanzu ɗana ɗan musulmi, musulmin ma kuma malami, yanzu shine ya zama gasurkumin Kirista. Banisa kuka take tamkar ranta zai fita. Shi kenan ranar da suka jima suna gudunta gashi yau ta zo. Ban gane abin da kuke nufi ba, ga iyayena nan, ya nuna su Banisa. Yanzu haka bayyanar da na yi fansa na zo ɗauka, ni ne nan zan zama ajalinsu kamar yadda suka cutar da ni a lokacin da ban san inda ke min ciwo ba. Ba ni da laifin komai, to a yau ni ma zan ɗanɗana musu kwatankwacin abin da suka aikata mini. Za ku girba abin da kuka shuka. Ni ce mahaifiyarka Aliyu, ni na haife ka. Ina su ta faɗa muryar tana sarƙafewa sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Ka gafarce ni Busari, ba ni ba ce mahaifiyarka. Hasali ma sato ka muka yi. Ba Busari kaɗai ba, duk wanda ke wurin sai dai ya girgiza da jin wannan maganar. Malam Abu, yanzu haka ɗanka da kake gani a halin yanzu, ruhin shi ne, gangar jikin shi ita muka tsafa take mana aman kuɗi. Salalami da salati ne suka kaure a wurin. Busari kamewa ya tamkar gunki. Maganganun Banisa na yi mishi yawo cikin ƙwaƙwalwa. Ba ita ta haife shi ba. Kenan shi yasa suka tsafa shi, yanzu waɗancan su ne mahaifan shi. Maganar Malam Abu ce ta dawo da shi cikin hayyacin shi. Me muka yi muku da za ku saka mana da wannan muguwar sakayyar? Ashe dama taimako zai iya zamowa laifi? Mun taimake ku a lokacin da kowa ya guje ku. Wannan ita ce sakayyar da za ku yi mana? Tsakaninmu da ku sai dai Ubangiji ya saka mana. Ihun Subi ne ya ankarar da su, ashe fa ba ta gama ba su labari ba. Birkiɗewa ta dinga yi a ƙasa tare da kururuwa. Abin na lafawa fatar jikinta ta dinga kumbura, tana darewa, wasu ƙananun tsutsotsi na fitowa. Malam, ka ceci rayuwata, ka taimake ni. Jikina na darewa, mutuwa zan yi, azaba nake ji har cikin kwanyata. Babu wanda ya tausaya mata saboda Subi ba abin tausayi ba ce. Cikin kakkausar murya ya fara magana. Wannan ƙaramin sakamako ne kika fara gani. Kin aikata abubuwa da dama da Ubangiji ya haramta. Iyaye ba abun wasa ba ne. Sai gashi ke gaba ɗaya kika sadaukar da su saboda cikar burinki. Wannan alhakin kaɗai ya isa ya hana ki zaman lafiya. Sai gashi wadda kika yi tsafin a kanta don kada ta rayu a cikin gidan, Ubangiji ya tsare ta. Abin da yake gudu a haifa miki a cikin gida, sai gashi ranar da ta zo duniya, ranar Ubangiji ya maido da ita cikin gidan mahaifinta. Wannan kaɗai ya isa mai hankali ya gane girman Ubangiji. Komai kika gani sakamako ne, kafin ki je madakata ki iske shi. Abin da kika shuka shi za ki girba. Gani suka yi ta miƙe tare da dira da ƙafarta da taɓa karyewa, wani sauti ƙafar ta ba da mai kama da gocewa.
Dariya ta fashe da ita tare da kallon su tana rawa tare da yin baya-baya. Ni ce na kashe mamana, na kashe babana, kuma duk sai na kashe ku. Ta sake tuntsirewa da dariya tare da buɗe gate da dukkan ƙarfinta ta fice a guje. Babu wanda ya ƙoƙarin tarota face binta da suka yi da ido suna zub da hawaye. Mina kam jinta take kamar a mafarki, ashe dama tana da yaya Salma matsayin ɗiyarta take. Godiya ga Ubangijin da ya kawo musu ƙarshen wannan al'amari. Malam, in kana da wani abu a cikin abubuwanku, ka zo mu je ka yi wa gangar jikin Busari domin ruhin shi ya dawo jikin shi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci ana za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.